Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An saki bidiyon tonon asiri a kan 'yan bindiga.
Yanzu nake duba media, nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin Musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu clip-clip da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. To ina ganin in dai akan su ne aka fatawa ko kuma ake ja in ja, wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani clip da na gani wanda malam yake magana akan an soma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi billahi la ilaha illa an so motoci an ba da. An ba da mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru. Waɗannan motoci an so su an ba da. Akwai wani clip kuma da na ga yana yawo cewa an sau dussa an ba 'yan ta'adda. An sau dussa. Wallahi summa tallahi ni Musa Kamarawa ni aka ba kwangila na sau dussa. Wannan bank statement wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara, ga sunan ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga akawun ɗina. Na sau buhun dussa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wani abu sai ka samu. Yanzu ko wannan da aka samu, akwai masu wai suna tunanin suna jinjina masa, ko kuna jinjina masa, kuna ganin yayi ƙoƙari ya fito ya tona asirin Matawalle ko? To ai shi kanshi munafiki ne. Shi kanshi wannan din munafiki ne. Me yasa tun da lokacin da ake bashi, ake ci da shi, ake haɗa kai da shi, ake raya 'yan ta'addan, me yasa bai fito ya faɗa wa duniya ba? Sai yanzu da aka daina ci da shi, aka daina bashi wani income. Na yi imani da Allah, inda har yanzu income tana shiga aljihunsa, wallahi ba zai fito ya magana ba. Wannan ba wai ya fito yana goyon bayan malam ba ne, kawai ya fito ne shi ma don wani income ɗinsa. Wallahi inda an ci gaba da tafiya da shi, ana sake mishi abin da da ake bashi, wallahi ba zai fito ya tona asirin ba. To shi kansa munafiki ne. Kuma ka sani, haɗa kai da aka yi da kai aka kashe rayukan al'umma, aka cutar da al'umma, aka zalunci al'umma, ka sani wannan fitowa da kai kana magana ba shi zai wanke ka a gurin Allah ba. Wallahi Allah sai ya saka bayin Allah. Allah zai saka bayin Allah. Lokacin da yake kana ci, kana kurɓar romon demokuraɗiyya, ai sai kai shiru, ka riƙe komai abinka ka ɓata shiru. Yanzu kwa da yake an ja da kai gefe, shine ka samu baki da ka fito ka fara tona asiri. Kuma a hakan ɗazu na ga wani bidiyon shi da inda yana hannun 'yan sanda yake amsawa, shi abokin Bello Turji ne, kuma suna waya da Bello Turji da sauransu. Na ga bidiyon. To kaga ya tabbata shi ma munafiki ne. Kar ku sake kuna wai kuna masa albarka, kuna mishi tafi wai ya fito ya tona Matawalle asiri. Ya tona asiri ne saboda yanzu baya samun komai. Da da yake samu ya fito ya faɗa? Ai bai faɗa ba. Sai yanzu da income ta daina shiga masa, shine bari ya fito ya faɗi albarkacin bakin shi. To kai ɗin ma Allah ya isa, ba za mu yafe maka ba. Kuma ka sani wa'inda aka haɗa kai da kai aka kashe su, aka zalunce su, aka cuce su, wallahi za ku tashi a gaban Allah. Kuma Allah sai ya muku hisabi. Dan wallahi ba dan Allah kai wannan abu ba, inda dan Allah kai da tun da ka yi. Yanzu kawai an ɗan ja da kai gefe ne. Dan yanzu inda da a fito a ɗan dinga baka ɗan wanta goma shi, na yi imani da Allah zaka fito ka karyata wannan magana da kanka kuma. Tunda kai munafiki ne. Inda kai ba munafiki ba ne, tuntuni ya kamata ka fito kai wannan magana. Allah ya samu da.